أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka alkawarta a wannan lokaci, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu ɗan yi tsokaci kamar yadda kuka ga title ɗin magana dangane da maganan wani malami wanda muna yi masa kyakkyawan zato, wala nuzakki ala Allahi ahadan, amma dai muna da kyakkyawan zato a gare shi, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da zai yi maslahar al'umman manzan Allah sallallahu alaihi sallama ne a gabansa, da kuma iyar da abin da ya fahimta a mazaunin addini. Wannan malami ba kowa ba ne, shine wato Fadilatu Doktor Bashir Aliyu, wanda limami ne na Alfurqan. Tare da muna da bambancin masharabi da shi da bambancin mahanga a addini, to amma kuma yana daga cikin malaman da muna yi masa kyakkyawan zato, wanda da wuya ƙalla a ka ji cewan akwai cin mutunci da taɓa aƙidan wasu da taɓa janibin wasu a cikin maganansa. Yana wahala, yana wahala ƙwarai da gaske. Wannan kyakkyawan shaida ne da yawancin duka ɓangarori sun yi masa. Kuma alhamdulillah, ni akwai kyakkyawan alaƙa tsakanina da shi Dr. Bashir Aliyu a mazauninsa na duniya ta ji wannan malamina ne. Ni Dr. Bashir Aliyu malamina ne, domin ya karantar da ni karantarwa na gaba da gaba. Ya karantar da ni a lokacin da nake Jami'ar Bayero, ina tsammanin ina level 2. Babu shakka ya karantar da ni, kuma wanda na amfana da shi ƙwarai da gaske. So kasantuwan da abin da yake alaƙa tsakaninmu da shi alaƙa ce na ɗalibi da malami. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma yana daga cikin waɗanda muke musu kyakkyawan zato, kuma muna masa fatan alkhairi da shi da dukkan sauran malamanmu waɗanda suka koyar da mu a BUK da ma sauran gurare gaba ɗaya da muka yi karatu, tun daga kan iyaye da kakanni da sauran malamanmu gaba ɗaya a ko'ina suke. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan magana da zan yi tsokaci a kai shine maganan da wanda ƙadiyar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta taso kwanan nan. Ba wai shi yayi magana akan iyayen Annabi ba ne, a da ƙadiyar ta taso ana magana akan hadisin Muslim da sauransu, sai suka yanko wata maganarsa, wanda maganarsa mun san munasabar da yayi maganan, mun san a lokacin da yayi maganan, mun san me yasa yayi maganan. To yanzu sai wasu wanda suke ganin suna da intima'i a masharabi ɗaya da shi, sai suka datso maganar tasa, sai suke yaɗa ta. Maganan ne cewa da abin da yake cikin Bukhari da Muslim abu ne wanda yake ingantacce, malamai sun yi ittifaqi ko ijma'i, wata magana makamanciyan haka da ya faɗa cewa in mutum ya rantse ya ce duk abin da yake cikin Bukhari da Muslim a ingantaccen abu ne, in kuwa ba haka ba matarsa ta saku, to da matarsa ba ta saku ba, matarsa tana nan. To wannan maganan da ya yi magana ce, babu shakka akwai wasu malamai, gaskiya ne kamar yadda ya ambata, wasu malamai da suka faɗi haka. Sai dai kuma wato a karatu baya tabbatar da haka, karatu baya tabbatar da haka. In za a yi magana ta gaskiya, karatu baya tabbatar da haka. Abin da ya faɗa, babu shakka akwai malamai da suka faɗa, amma kuma karatu baya tabbatar da cewa duk abin da yake cikin Bukhari da Muslim in ka rantse ka ce ingantacce ne, in ba ka ba matarka ta saku, to matarka ba ta saku ba. A matarka ta saku wallahi, saboda abin da yake ciki din malamai su kansu malaman musulunci babu wannan ijma'in. Kila a iya cewa ittifaqi akan abin da ake ganin malaman dukkan su bakin su ya haɗu a kai, to wannan a iya faɗan haka, shi ma mazaunin ittifaqi ba ijma'i ba.
Amma ijima'i kan cewan Bukhari da Muslim abin da yake cikin su daidai ne, wannan ba haka bane. Kamar yanzu yanda zan danna malam ya faɗa, sannan kuma mu ɗan karanta wani abu a taƙaice. Amma kamar da yan uwa suka sani, kamar yadda na faɗa, shi Dr. Bashir Aliyu a wato ba raddi nake masa ba, saboda malami na ne, ba raddi nake masa ba. Kawai wannan a mazauni ne na abin da za a ce kaman wato ardin wani mas'ala ya faɗa wanda kuma muna ganin akwai ishkali a kanta. Kawai shine wannan abin da za mu tattauna kenan, amma ba raddi ba ne alal itlaq, ba raddi ba ne. Amma kafin na yi, ina son zan yi tsokaci akan magana ko ɗaya ko biyu. A tsokaci na farko da nake son zan yi, na ga bidiyon wasu waɗannan da na ga bidiyon su suna maganan cewa akan hadisin iyayen Sayyiduna Rasulullahi, mahaifan manza Allah alaihimus salatu wassalamu, Allah ya ƙara musu kusanci da daraja, ya ƙara musu haske da ɗaukaka. Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da muke magana, su waɗanda ake magana sai suna maganan cewa in kun fito kun yi magana, ai ba wannan za ku faɗa ba, sai ku fito kawai ku ce sahabban da suka rawaito su ne suka yi, a rushe su. To kaga su kuma wani mataki suke so su tafi, wani mataki suke so su tafi. Mu muna ƙoƙarin hadisin tun daga ƙasa, ba sai an jingina shi wa sahabbai ba, a rushe shi. Su kuma wasu damuwansu shine ku hararo sahabbai sai ku taɓa sahabbai. To insha Allah muna gaya musu wannan kun makara. In har sai mun taɓa sahabbai don ku gamsu, to muna cewa ba za ku taɓa gamsuwa ba. Kuma ku sani ba muna yin wani abin don mu taɓa sahabbai ba ne. Inda wanda za mu iya yi kawai, za mu iya cewa Imam Muslim da ya rawaito, ya rawaito ya yi kuskure, ba mu yadda ba, mu jingina kuskuren wal Imamu Muslim, shikenan a shige. Shi ya rawaito ya ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, an ce sahabi, mu ba mu yadda ma sahabi ya faɗa ba. Hadisin iyayen ma'aiki, ba wani sahabin da muka yadda zai faɗa haka. Kawai an jingina wa sahabbai ne ta hanyar kuskure. Wannan shine hakikanin magana. To don haka ba kuma cewa muke wai sahabbai masu ne ba sa kuskure ba, amma dai wannan na faɗan iyayen ma'aiki, wannan abadan muna barrantar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ku fahimta, ba hikima bane yanda wasu suke tafiya. Kaga kai an yi gabar, kai yamma, ana ƙoƙarin a tsarkake wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu taru mu girmama annabi ta kan iyayensa da daraja shi, kai kuma a lokaci ɗaya kai kuma kana son a soki sahabbansa. To me bambancin ka da wanda suke zagin iyayen sayyidina Rasulullahi inda zaka zagi sahabbai? To don haka wanda suke ɗaukan wannan abin a mazaunin sai mun taɓa sahabbai don mu gamsar da su, mu ba mu taɓa sahabbai ba, amma dai kuskure za mu mayar wa Imam Muslim kuskurensa ne, ba mu karɓa ba, mun juyar masa. Wannan shine magana. Amma muna barantar da sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga wannan. Da aka yan ina ganin yana da kyau mu dan saurari maganan da shi malamin namu ya faɗa, Dr. Bashir Aliyu, insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda a ji shi. Allah ya dafa masa insha Allah. Yana da kyau a ji shi, a ji me ya faɗa.
Duk wanda ya ce akwai hadisi da'ifi a Bukhari ya kawo, za mu nuna masa cewa ba da'ifi ba ne. Babu hadisi da'ifi. Al'ummar musulmi sun karɓi Sahihul Bukhari da Muslim da cewa duk abin da ke cikin su sahihi ne. Imamul Haramain ya ce da mutum zai rantse, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, ya rasu a shekara ta 400 da yan kai, ɗan ƙarni na biyar ne, saboda haka sama da shekara 1000 da barinsa duniya. Ya ce da mutum zai rantse cewar idan akwai wani hadisi a cikin Bukhari da Muslim wanda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa ba, to matarsa ta saku. Ya ce in akwai, matarsa ta saku. Sai ce ya riƙe matarsa, matarsa ba ta saku ba, don babu wannan hadisi, babu hadisi wanda yake da'ifi. Saboda haka matarsa tana nan ba ta saku ba. Wanda kuma duk yake da'awa cewa akwai hadisi wanda yake
To wannan ita ce maganan da dakta ya yi. Sai salam. Wannan ita ce maganan da dakta ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. A maganan da ya yi kenan, kamar yadda kuka gani yan uwa. To alayi halin, maganan da dakta ya faɗa, babu shakka akwai wasu daga cikin malaman musulunci, kamar yadda ya faɗa, akwai wanda suke tafiya akan haka.
Amma dai gaskiya maganan, kamar yadda muka faɗa, ilimi bai tabbatar da ita ba, kamar yadda za mu zo mu gani yanzu, ba da san rai ba, ba da son zuciya ba, ba kuma daga littattafan malamanmu na 'yan ɗariƙa ba, a'a, littattafan malaman dakta da malaman da suke ganin su suna kan tafarki na wahabiyanci. To za mu nuna musu gafa abin da aka ci ya rage. Mun ma sallama, mun ajiye duk wani malami da ba wahabiye ba, saboda kada a kawo maka shi kai mai rashin kunya, tunda su sun saba, in dai ba malaman su ba ne suka faɗa, zaka ga wahabiyan sun yi rashin kunya. Yaran sun nan wanda ba sa karatu, ba sa karanta me aka rubuta a littafi, jahilci ne kawai ya lulluɓe su, ya yi musu rumfa, sai suna ganin duk abin da ka zo da shi sabo, ka zo da cin mutunci ne. Ba haka ba ne. Kawai sunanka jahilin jahilo, ka yi haƙuri, jahilin jahilo, wannan ka ji daɗin ka yawwa. Amma kamar irin su dakta, wanda mun san alhamdulillah muna musu kyakkyawan zato, in mun faɗa za su iya duba, za su gani kuma wannan magana akwai ta. Kafin na karanta, barin danna bidiyon ƙarshe, in danna bidiyon ƙarshe a ji me ake cewa a cikinsa, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Daga nan sai mu yi jawabi insha Allah. Ga Malam Bakar Gumi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu, saboda haka wato Qur'ani da gaskiya mun ka saukar da shi. Li'anna al-kalama alaihi, li'anna al-kalama alaihi, da shi muke magana akai. Kun gane ko? Min qawlihi qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala yatu mithla hadha al-qur'ani. Saboda haka shi nan bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal, wato Qur'ani kenan. Kun gane? To ina ne? Ai anzalnahu bil hikmati, mun saukar da shi da hikima ilahiyya al-muqtaliyati li inzali, wadda ta hukunta ga saukar da shi. Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya da ya da tattara akan gaskiya da aqida masu kyawu, wal ahkami, da hukunce hukunce na hawi da waɗannan nazal ya sauka, ya sauka da hukunce hukunce na aqida da komi. Kama unzila lam ya'tihi tabdilu, kamar yadda yake kuma kamar yadda an ka saukar da shi haka ya sauka, babu wani musanyawa wanda ya same shi. Kun ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an ban da Qur'ani shi ɗaya Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bishara min ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi bin nari. Kun gani, Qur'ani ɗaya an kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Buhari ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawalin tsare shi ba, to idan sa ga wanda ba shugaba ba. Ka taba jin inda ni magana da an ka ce an wa annabi sihiri? Ko ka san inda an ka wa annabi sihiri, magana birabbil falki da birabbin nasi? Na yi magana a kai nisaban Bukhari kuma nisaban Muslim. Eh, ka yarda? Wanda ya yarda wa annabi sihiri ai ma sai kisa.
Yan uwa, wannan muryar da aka saurara muryar Malam Abubakar Mahmudu Gumi ne, wanda yake magana akan cewan littafi ɗaya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawarin zai tsare. Wannan littafin shine Alƙur'ani. Ba a yi alkawarin za a tsara Bukhari ba, ba a yi alkawarin za a tsara Muslim ba. Har wasu a gurin suka ɗan taso da maganganu da sauransu. Malam Abubakar Gumi yake cewa kun ji na taɓa yin, baka ji maganar da na yi akan batun an yi wa annabi sihiri ba? Hadisin yana Bukhari, yana Bukhari. Ya ce wanda yadda an yi wa annabi sihiri sai a kashe shi. Ya ce ya saba wa Bukhari, ya saba wa Muslim. Wannan maganar Malam Abubakar Mahmudu Gumi ne. Wasu suna ta ƙoƙuwan ai Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya yi wannan maganan ya janye, ya janye. Kawo gurin da ya faɗa ya janye, ina gurin?
Ina gurin? Wannan Malam Bakar Mamudu Gumi ne. Yanzu kun ga na danna Dr. Bashir, na danna Malam Bakar Mamudu Gumi, saboda wasu wahabiyar, wasu musamman waɗanda suke an shayar da su guban ƙin annabi, zuciyarsu a rufe take kawai. Zaka zo zaka yi magana ta ilimi, amma da yake ula'ika kal an'ami balhum adal, kwakwalwan dabbobi suke da shi, ba sa iya tsayawa su fahimci abu. Mas'ala ce ta ilimi kake gatsa ta, sai su ɗauka kawai kana tattauna ta, sai su ɗauka kawai ka shigo ne kawai don ka yi kaza ka yi. Ba haka bane, mas'ala ce ta ilimi. Idan mun fahimci wannan maganan, in naɗo jelattar waɗan ya koma bakinta, abu ɗaya ne. In a Bukhari ana samun hadisin da ba daidai ba, a Muslim ana samun hadisin da ba daidai ba, wanda yanzu zan karanta daga bakin malamanku ku ji, da kuma wasu daga cikin malamanmu in ta kama ku ji. In ana samun hadisan da ba daidai ba, wajibi hadisin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kawar da shi. Da haka maganan nan da Dr. Bashir Aliyu ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, tare da dukkan girmamawa ina daɗa jaddadawa malami na ne, amma magana akwai kuskure a cikinta. Wanda ya fara kuskurantar da wannan maganan shine Malam Bakar Mahmudu Gumi. Gashi yanzu kowa ya ji muryar Malam Bakar Mahmudu Gumi. Wannan kadiya ta ɗaya kenan. Da haka yan uwa, kadiya ta biyu kafin na karanta ga Albani, abinda Malam Bakar Mahmudu Gumi ɗin nan ya faɗa, bari ku ji irin magana daga bakin Albani. Bari ku ji irin maganar da Malam Bakar Mahmudu Gumi ya faɗa, bari ku ji ta daga bakin Albani lokacin da yake bada fatoyinsa, ana mai tambayoyi. Sai ya ce: kalimatun turwa anil imami Shafi'i rahimahullah, wata kalma da ake rawaitowa daga bakin al'imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama. Ala, ya ce ku saurara, wa huwa ƙauluhu, shine faɗin al'imamu Shafi'i, in ji Albani: aballahu an yatimma illa kitabuhu. Allah ya ƙi kowane littafi ya zama na wannan littafin ya cika, ya gama cika, babu gyara a cikinsa. Allah ya ce ya ƙi a samu wannan littafin sai Alƙur'ani. Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin da ba gyara a jikinsa, in ji Albani. Ya ce hadhihi haƙiƙa, ya ce wannan abu ne wanda yake gaskiya ne, haƙiƙa ne, abu a fili yake. Ya ce nalmasu hala masal yadi, za mu iya shafanta, za mu ga cewa babu wani littafin da babu kuskure a cikinsa sai Alƙur'ani. Aballahu an yatimma illa kitabahu ko illa kitabuhu, Allah ya yaƙi duk wani littafi ya cika sai littafinsa. Ya ce la yuhimmuni abadan an uthbita lakum hadhihi al-kalima an al-imam Shafi'i. Ya ce bai dame ni in samo muku ingancin wannan maganar daga Imam Shafi'i ba, shin ya faɗa ko bai faɗa ba, kama usbitu lakumul ahadithan nabawiyya, kaman yadda nake tabbatar muku da hadisan manzon Allah. Wannan ba sai na damu wajen tabbatar muku daga wannan maganan daga al-Imam Shafi'i ba. A sahiha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hasbuna, ya ishe mu, an na da mu kulla mu yi itikadi anna hadha ma'ana min al-kalami, wannan ma'anan na maganan al-Imam Shafi'i cewa babu cikakken littafi sai Alqur'ani, yace la yumkin an yakhtalifa fihi ithnani, bai kamata a samu mutum biyu su saba akan wannan maganan ba, cewa babu wani littafi cikakke sai Alqur'ani. Albani yace bai kamata a samu mutum biyu su saba ba. Shine aballahu an yatimma illa kitabuhu, Allah ya ki kowane littafi ya cika sai littafinsa. Ma dama annal muslimina, yace matuƙar musulmai sun yi, wato musulmai sun kasance qad ittafaqu, sun yi ittifaqi, anna ma fi sahihaini ma huwa muntaqadun bi haqqin wa hunaka intiqadun bi khata'in, cewa musulmai sun yi ittifaqi a cikin Bukhari da Muslim akwai abin da an yi intiqadin hadisan bi haqqin, da gaskiya. Ma'ana akwai hadisai da aka tattaba su aka ce wannan ba daidai bane, aka yi intikadin su. Albani yace bi haqqin, da gaskiya. Yace akwai kuma intikadin da aka yi bi khada'in, da kuskure. Yace izan to daga nan sadaka man kala, zaka ga duk wanda ya faɗi wannan maganan yayi gaskiya. Wata magana? Aballahu an yatimma illa kitabuhu, Allah ya ki kowane littafi ya zama na cikakken littafi ne sai littafinsa. Yace wa hadhihi mu'jizatun min mu'jizatil Qur'an. Albani ya ce wannan mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizozin Alƙur'ani. Shi kaɗai ne littafi cikakke. Bukhari akwai kuskure a cikinsa ana samu, Muslim akwai kuskure a cikinsa ana samu. Kuma in ba mutum ya zo misali ana ɗiban gaugau wanda ba su yi karatu ba, Bukhari cikin littafin sannan hadisan maratib ɗin ɗaya ne.
Ina ta'aliqat ɗinsa da sauransu, abubuwan da ya ajiye waɗannan, ai su ma an san su. Wasu ma sun tashi sai su ce ai ba sa cikin Sahihul Bukhari. To aje ba sa cikin Sahihul Bukhari, amma sun zo cikin dimnin littafin ai. To da haka hatta badda ka bar ta'aliqat ɗin, akwai hadisan da waɗanda ya rawaice su ɗin ta hanyar haddasana haddasana ɗin, amma akwai maganganun malamai a kansu. To ballantana Imam Muslim, kamar yadda Albani yake faɗa, ya ce mu'ujizar Qur'ani ne shi kaɗai ne littafi cikakke, har zuwa maganansa da ya kawo a ƙarshe, in mutane sun je za su duba wannan. Kaga magana Albani ta yi daidai da maganan Malam Abubakar Mahmudu Gumi, cewan misali Dr. Bashir Aliyu, Allah ya saka mai da alkhairi, cikin Bukhari da Muslim an yi ittifaki komai na cikin su dai. A'a, akwai ɗan guraren da malamai suka ɗan tattaɓa. Wannan gaskiya ne. In an ce mafi yawan abin da yake cikin Bukhari, mafi yawan abin da yake cikin Muslim ingantacce ne, wannan na'am, an karɓa. 99 cikin Bukhari ingantacce ne, 99 cikin Muslim ingantacce ne, wannan kalam maqbul jiddan. Amma mi'a bil mi'a, a abadan abadan. Qur'ani ne kawai yake da wannan simar. Ga Albani, magana na ɗaya kenan. To jamil jiddan, matafi. Zaka ga Albani da ya taso, wani zai iya cewa to ina misali? Misali hayya, Albani ya bayar misali alhadisul qudusi ɗin nan, wanda al-Imamul Bukhari cikin Sahih Bukhari ya kawo wannan hadisin, wanda Allah yake cewa: "Thalasatun ana khasmuhum yawmal qiyamati, rajulun a'ata bi summa gadara, wa rajulun ba'a hurran fa akala thamana, wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu." Wannan hadisin Bukhari ne ya rawaito. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi. Albani cikin Da'iful Jami'is Sagir da ƙarinsa ya ce rawahu Ahmad wal Bukhari. Ya ce wannan hadisin al'imamu Ahmad da al'imamu Bukhari sun rawaito shi ta kan Abu Huraira. Me hukuncin hadisin? Albani ya ce da'ifun, hadisi ne da ifi. Tafaddal, cikin Bukhari Albani ya ce hadisun da'ifun, da'ifi ne. Idan ka tafi Irwa'ul Ghalil, yake cewa wa khulasatul qawli, barin naɗe maka zance, in ji Albani, ya ce anna hadal isnad, kaga isnadin wannan hadisin, da ifun, da ifi ne. Wa ahsanu a hawalihi annahu yahtamilu tasin. Mafi kyan abin da za mu iya cewa da hali da wannan hadisin zai iya kasancewa, mu ce ya zamanto hadisi ne hasani. Wa amma tashihu, Albani ya ce amma ya zamanto sahihi, fa haihata, har abada ba zai zamo ba. Kuma hadisin na cikin Sahihul Bukhari. Su kaga wancan magana da tare da dukkan girmamawa, abinda dakta ya faɗa za mu iya cewa akwai kuskure a ciki, cewa wanda abin da yake cikin Bukhari da Muslim komai ya haye jawaz alƙantara, za mu iya cewa ba daidai ba ne. Al-Imam Muslim, hadisin da al-Imam Muslim ya kawo, antumul ghurrul muhajjaluna yawmal qiyamati min isbaghil wudu, faman istata'a minkum falyutil ghurratahu wa tahjilahu. Al-Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Albani cikin Da'iful Jami'i wa ziyadatuhu, ga abin da Albani yake cewa Muslim ya rawaito hadisin nan an Abi Huraira, daga Abu Huraira. Albani ya ce da'ifun bi hadha tamami, wannan hadisin da'ifi ne da wannan cikon da aka yi masa, kuma yana cikin Muslim. Haka Albani ya rawaito, yana cikin, aje a duba za a gani. Za a ga gurare da Albani ya dinga tattaɓa hadisai, gurare tsakanin Bukhari da Muslim. Albani ya taɓa hadisan da ya da'afa sun fi guda 30 da wani abu. So kaga cewa kawai abin da aka rawaito, don haka gini ga wannan, masu zuwa suna cewa ai maganan nan na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ƙaryata annabi ne. Ya to yanzu kai ma Albani yana ƙaryata annabi ne, ya za ka yi? Kun gana akwai rashin kimanta ilimi da rashin sanin ya kamata. Da aka da Allah daina wautar da hankalin jahilai, wanda zai karatu ya je ya karatu. Bayan wannan, yan uwa, ga Ibnu Taymiyya, ga Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya kawo magana shi ma cewan cikin Bukhari, shin duk abin da yake cikin Bukhari daidai ne, abin da yake cikin Muslim 100% an yi ittifaki? Bari mu ji mai Ibnu Taymiyya ce. Ibnu Taymiyya dai naka naka naka, Ibnu Taymiyya naka naka dai, ka daina fushi kana ta zage-zage akan hadisin iyayen annabi, ka rage ka kai iyayen annabi ta dawo. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake cewa.
Ibn Taymiyya yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 13, shafi na 353, ga abin da Ibn Taymiyya yake faɗa. Yace wa kama annahum yastashhiduna wa ya'tabiruna bi hadisi alladhi fihi su'u hibzin, fa innahum aidan yudha'ifuna min hadisi siqa as-saduq ad-dabiti ashiya'a tubayyinu lahum annahu ghalata fiha bi umurin yastadilluna biha wa yusammuna hadha ilma al-ilal, inji Ibn Taymiyya. Yace kamar yadda aka samu malaman hadisi suna kafa hadisi, suna lura da hadisin da mutumin da an san yana da ɗan rauni a cikinsa da rashin kaifin hadda. Ya ce to haka kuma za ka samu malaman hadisi suna raunana hadisi na mutumin da an san shi siƙa ne, mai gaskiya ne, yana da ƙarfin hadda, amma za su raunana waɗansu abubuwa daga cikin hadisansa, wanda za ka ga abubuwan da suka raunana ɗin nan suna bayyana musu cewa wannan mutumin ya yi kuskure a cikin riwayansa, da waɗansu al'amura da za su kafa hujja da su. Ibnu Taymiyya ya ce wannan shi ake kira da ilmu ilalil hadisi. Bayan ya gama wannan, ƙasa Ibnu Taymiyya can bayan wasu sadarori sai ya ce wa annama wa kafi bari turuqil Bukhari, abin da aka samu ya auku a cikin wasu hanyoyin wani hadisi da al-Imam Bukhari ya kawo. Wani hadisi? Cewan annan nara la tamtali hatta yunshi Allahu la khalqan akhar, wuta ba za ta cika ba har sai Allah ya halitta mata wasu mutane ya zuba a cikinta sannan ta cika. Ya ce mimma waqa fihi al, yana daga cikin abin da al-Imam Bukhari ya fada kuskure a cikinsa, in ji Ibn Taymiyya. Ya ce wa hadha kasirun, wannan kuskuren da al-Imam Bukhari ya fada yana da yawa a cikin littattafansa. Wa hadha kathirun, in ji Ibn Taymiyya yake kawowa. Bayan in ka ƙara tafiya cikin juzu'i na 1, shafi na 255 zuwa da 57, za ka gurin da Ibn Taymiyya lokacin da ya zo yana magana akan al'imamu Hakim, yana cewa al'imamu Dara Kudini da irin su Ibnu Khuzaima, Ibnu Manda da sauransu sun fi al'imamu Hakim wato samun tabbatuwa da ƙarfi gurin rawaito hadisi. Gurin da yake magana yake cewa zaka ga shi kuma al'imamu Muslim ya shige wa waɗannan mutanen, shi kuma al-Bukhari ya shige wa al'imamu Muslim. Ƙasa Ibnu Taymiyya sai ya ce wali hadha, saboda haka ne kana jumhuru ma ankara alal Bukhari, mafi yawan mutanen da suka yi wa Bukhari inkarin wani hadisi mimma sahahahu, wanda al-Imam al-Bukhari ya ce hadisin nan ingantacce ne, yakunu qawluhu fihi rajihan ala qawli man naza'ahu. Zancen al-Imam al-Bukhari yakan gabaci zancen wanda ya yi jayayya da al-Imam al-Bukhari, ma'ana al-Imam al-Bukhari ya fi su gaskiya. Ibn Taymiyya sai ya ce bi khilafi Muslim ibn al-Hajjaji, sabanin al-Imam Muslim. Ya ce fa innahu nuzi'a fi iddati ahaditha, al-Imamu Muslim an yi munakasha, an tattauna da shi akan wasu hadisai da ya rawaito, mimma kharrajaha, wanda al-Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin, wa kana sawabu fiha ma'a man naza'ahu, gaskiya kuma yana tare da wanda ya jayayya da Imam Muslim, ya ce wannan hadisan ba daidai ba ne. Ya ce kamarawa kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito fi hadisul khusufi, fi hadisul kusufi afwan, cikin hadisin kusufi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam salla bi salasi ruku'atin wa bi arba'i ruku'atin, kama rawa annahu sallallahu alaihi wasallam salla bi ruku'aini. Yace hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito akan hadisin kusufi, cewa manzo Allah yayi raka'a uku ko yayi raka'a huɗu ko yayi raka'a biyu, ya ce kuskure ne daga al-Imam Muslim. Duk wannan da ya rawaito raka'a uku, raka'a huɗu ba su inganta ba. Hadisin da manzo Allah ya sallar salatul kusufi shine sallan da manzo Allah ya raka'a biyu, in ji Ibn Taymiyya. Yace wancan da Muslim ya rawaito na uku, na huɗu, ya ce duk ba su inganta ba. Yace wasawabu, abin da yake daidai, annahu lam yusalli illa bi ruku'aini. Abin da Imam Muslim ya rawaito ya ce ba daidai ba ne, abin da yake daidai shine annabi da raka'a biyu kawai yayi sallallahu alaihi wasallama, har zuwa ƙarshe yanda ya dinga kawowa. Yace wa kadhalika rawa Muslimun, haka al-Imamu Muslim ya rawaito, khalaqa Allahu turbata yawmas sabti, Allah ya halicci ƙasa ranar Asabar. Yace wa naza'ahu fihi man huwa a'lamu minhu, malaman da suka fi al-Imamu Muslim suka yi munaza'a, suka yi jayayya da shi, suka ce ba daidai ya rawaito ba.
Yahya ibn Ma'in, kaman Yahya ibn Ma'in, wal Bukhari, da al-Imam al-Bukhari, wa ghairihima, da waɗansu su ma. Yace fa bayyanu anna hadha ghalatun, suka bayyana abin da Imam Muslim ɗin nan ya rawaito kuskure ne. Laisa hadha min kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya rawaito ba maganan annabi ba ne. Ibn Taymiyya ya ce wal hujjatu ma'a ha'ula'i, ya ce kuma hujja tana tare da wanda suka ce al-Imam Muslim yayi kuskure. Fa innahu qad sabata bil kitabi was sunnati wal ijma' anna Allah ta'ala khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa anna akhira ma khalaqahu huwa Adam wa kana khalquhu yawm al-juma'a. Yace gashi Ibn Taymiya yake ba da hujjoji, ya ce hujja tana tare da malaman da suka saba wa Imam Muslim, saboda Qur'ani da sunna da ijma'i sun tabbatar Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai ne cikin kwana 6. Abu na ƙarshe da Allah ya halitta shine Annabi Adamu ranar Juma'a. Kaga Ibnu Taymiyya ya saba al-Imam Muslim. Yace wa kadhalika rawa, haka al-Imam Muslim ya rawaito anna Aba Sufyan lamma aslama dalaba minan nabi sallallahu alaihi wa sallam ay yatazawwaja bi Ummi Habiba. Muslim ya rawaito cewa Abu Sufyan lokacin da ya musulunta ya nema daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya auri Ummu Habiba, yar Abu Sufyan kenan. Lamma aslama, lokacin da ya musulunta, ya ce wa an yattakhiza Muawiya katiban, kuma ya nemi manzon Allah ya riki Muawiya shine mai rubutunsa. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa ghalladahu fi dhalika ta'ifatun min al-huffaz, ya ce wasu daga cikin manyan malaman hadisi suka ce al-Imam Muslim yayi kuskure, bai rawaito daidai ba. To kaga wancan magana ta Allah ya saka wa Dr. Bashir Aliyu da alkhairi, in an lura za a iya ganin magana, za a iya cewa akwai ɗan tuntuɓan harshe ko dai saboda likulli jawadin kabwa. To za a iya ba da irin wannan uzurin a ce akwai kuskure a ciki, cewan abin da Bukhari da Muslim suka rawaito komai da yake cikinsu 100% daidai ne, ba daidai ba ne. Ballantana har wasu wanda su ɗauko maganansa yanzu suna kafa hujja don su tabbatar da cewa wani abin da Imam Muslim ya rawaito na iyayen Annabi daidai ne, tare da cewa Dr. Bashir Aliyu ba ya yi wannan maganan ba ne a gabar da ake ciki yanzu. Tsohuwan magana ce, tun lokacin ana kadiyan Abdul Jabbar ya yi wannan magana. Su kuma yanzu sai suka samu dama suna cizgo ta suna sawa don su yaƙi kwakwalen mutane da shi, cewan su yadda hadisin iyayen Annabi daidai ne. Kun ga wannan ba daidai ba ne, akwai cin amanan ilimi, akwai cin amanan ilimi. Haka sannan magana ta ƙarshe da zan rufe da shi shine al-Imamun Nawawi dai, al-Imamun Nawawi mai sharhin Muslim, sharhu ala Sayi Muslim, lokacin da ya kawo a farko farkon juzi'i na farko shafi na 15, lokacin da ya kawo maganan Ibnu Salah, ya kawo maganan Sal Imamu Hakim da sauransu. Al'imamu Hakim ya ce sai da aka samu adadin mutane 434 wanda a mutane ne daga cikin Sahihul Bukhari al'imamu Muslim baya karɓan hadisinsu. Sai da kuma aka samu sama da mutum wato 625 wanda su kuma suna karɓan hadisi, Muslim yana karɓan hadisinsa, shi kuma Bukhari baya karɓan hadisinsu. Daga cikin kuma wannan mutanen hadda Hammadu bin Salama. Sannan al'imamu Muslim din ya yi wata magana wanda al'imamun Nawawi ya yi mai ta'aƙubi, ba za a ce raddi ba, sai da ya yi ta'aƙubin magana. Wata magana ce ya ce gata, ya ce wa amma qawlu Muslimin rahimahullahu fi sahihihi fi babi sifati salati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce abin da al-Imam Muslim ya faɗa cikin sahihinsa cikin babin sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce laisa kullu shay'in sahihun indi wada'atuhu hahuna. Al-Imam Muslim ya ce ba duk abin da yake sahihi ne a guri na ba fa na sa shi a cikin wannan littafin. Ya ce ya'ani fi kitabi hadha, al-Imam Muslim yana nufin a cikin littafinsa. Ya ce wa inna ma wada'atuha ha huna ma ajma'u alaihi. Al-Imam Muslim ya ce duk abin da kuka ga na sa a cikin sahihin nan nawa, na sa abin da malamai suka yi ittifaki ne a kansa, mai suka yi ijima'i, ma'ana malamai sun yi ijima'i cewa duk abin da al-Imam Muslim ya ce duk abin da ya faɗa malamai sun yi ijima'i. To bari ka ji maganan da al-Imam Nawawi ya faɗa. Al-Imam Nawawi sai ya ce wannan maganan, sai ya ce fa mushkil, ya ce magana ne wacce take da sartse a cikinta. Fa mushkil, tana da sartse, ba zai yi a ce duk abin da yake ciki sahihi ba ne. Ya ce faqad wada'a fihi ahadisa Kasiratan mukhtalafun fi sihhatiha. Yace al-Imam Muslim ya sa a cikin sahihin sa hadisai masu yawa wanda an yi saɓani cikin ingancinta, likauniha min hadisi man zakarnahu, saboda kasancewansa hadisan suna daga cikin hadisan mutanen da muka irgo ɗin nan cewa al-Imam al-Bukhari baya karɓan hadisin su. Yace wa man lam nazkurhu, da ma waɗansu mutanen da ba mu irgo ba, mimman ikhtulifu fi sihhati hadisihi, cikin mutanen da aka yi saɓani cikin ingancin hadisin waɗannan mutanen. Yace wa ma'a hadha, tare da haka, faqad ishtamala kitabuhu ala ahadisa, littafin al-Imam Muslim sahihinsa ya tattaro wasu hadisai ikhtalafu fi isnadiha, wanda malamai sun saba cikin isnadin wannan hadisan, au mataniha, ko cikin matanin hadisan, li sihhatiha indahu, saboda ingancin wannan hadisan a gurin Muslim. Ya ce wa fi zalika zuhulun minhu an hadha sharadi, zai iya yiwa al-Imam Muslim ya mance da wannan sharaɗin ne nashi, aw sabab akhar, ko kuma a samu wani sababi daban. To kaga al-Imam Nawawi mai sharhin Muslim shi ma ga abin da yake faɗa, cewa abin da al-Imam Muslim ya ce da abin da yake cikin littafin sannan ingantacce ne, ya ce mushkil, abu ne mai matsala, ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce saboda malamai sun tattauna cewa an yi ijima'i da abin da yake ciki daidai ne, ya ce babu. Wannan kuma za a yi ta kawo hadisai da sauransu. To da aka dai maganan fadilatu Dr. Bashir Aliyu Alfurqan, Allah ya saka masa da alkhairi, akwai ɗan sartsi a cikin maganan ƙwarai da gaske, wanda kuma suke ɗaukowa yanzu suke yawo da maganan, suke ririta ta, suna ganin sun samu abin faɗa, ai ya tabbata da abin da yake cikin Musulun daidai ne, don haka iyayen Annabi kaza. Ku ji tsoron Allah. Mu abin da muke gaya muku kenan, ku ji tsoron Allah. Ga Ibnu Taymiyya ya ce a cikin Muslim da Bukhari akwai hadisan da akwai kusakurai a cikin su. Ka san an ce kuskure ne kuma ba magana Annabi ba ne, tunda Annabi baya kuskure, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ma'anan an jingina wa Annabi wannan magana ba maganar manzo Allah ba ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Albani shi ma ga abin da ya faɗa. Sannan mun danna Mala Abubakar Mahmudu Gumi, shi ma ga abin da ya faɗa. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu, ya kuma sa mu dace, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma haska zuciyarmu. Daga ƙarshe ina son zan danna maganan Dr. Bashir, ƙara dannawa, in na danna shi sannan ƙara danna Dr. Mala Abubakar Mahmudu Gumi. In na danna su shikenan, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za su zamanto mana miskul khitami, za su zamanto mana miskul khitami. Da haka Allah ya sa mu dace. Da aka yan uwa saurari maganansa insha Allah.
Duk wanda ya ce akwai hadisi da'ifi a Bukhari ya kawo, za mu nuna masa cewa ba da'ifi ba ne. Babu hadisi da'ifi. Al'umman musulmi sun karɓi Sahihul Bukhari da Muslim da cewa duk abin da ke cikin su sahihi ne. Imamul Haramain ya ce da mutum zai rantse, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, ya rasu a shekara ta 400 da 'yan kai, ɗan ƙarni na biyar ne, saboda haka sama da shekara 1000 da barinsa duniya. Ya ce da mutum zai rantse cewar idan akwai wani hadisi a cikin Bukhari da Muslim wanda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa ba, to matarsa ta saku. Ya ce in akwai, matarsa ta saku. Sai ce ya riƙe matarsa, matarsa ba ta saku ba, don babu wannan hadisi, babu hadisi wanda yake da'ifi. Saboda haka matarsa tana nan ba ta saku ba. Wanda kuma duk yake da'awa cewa akwai hadisi wanda
To alhamdulillah yan uwa, wannan ita ce maganan a Dr. Bashir. To ina so kuma a yi haƙuri a ƙara sauraron Malam Gumi.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu, saboda haka wato Qur'ani da gaskiya mun ka saukar da shi. Li'anna al-kalama alaihi domin shi muke magana akai. Kun gane ko? Min qawlihi qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala ayati mithla hadha al-qur'ani. Saboda haka shi nan bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal, wato Qur'ani ke. Kun gane? To ina ne? Ay anzalnahu bil hikmati, mun saukar da shi da hikima ilahiyya al-muqtaliyati li inzali, wadda ta hukunta ga saukar da shi.
Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya da tattara akan gaskiya da aqida masu kyawu, wal ahkam, da hukunce hukunce na hawi da waɗannan nazale sauka, ya sauka da hukunce hukunce na aqida da komi. Kama unzila lam ya'tihi tabdilu, kamar yadda yake kuma kamar yadda an ka saukar da shi haka ya sauka, babu wani musanyawa wanda ya same shi. Kun ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an banda Qur'ani shi ɗaya Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bushara ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, fil jannati, wa nadiran, kuma mai gargaɗi, liman kafara bihi bin nari. Kun gani, Qur'ani ɗaya an kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Bukhari ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawalin tsare shi ba, to idan sa ga wanda ba shugaba ba. Ka taba jin inda ni magana da an ka ce an wa annabi sihiri? Ko ka san inda an ka wa annabi sihiri, magana bi rabbil falqi da bi rabbin nasi? Na yi magana a kai, ni saba Bukhari kuma ni saba Muslim. Eh, ka yarda? Wanda ya yarda an wa annabi sihiri ai ma sai kisa.
Haka ne. To, yan uwa, wannan maganan ita ce maganan Malam Bakar Mahmudu Gumi, sai a yi comparing a hada da wancan maganganu da muka karanta na Albani, na Ibn Taimiyya da sauransu da kaza. Da haka da Allah muna ba da shawara, musamman su abin da yake damun kasiran, nasalullah salamatu lafiya, da yawa daga cikin wahabiyan babban abin da yake damun su shine rashin karatu, rashin karatu, wallahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma da yake ilimi yanzu ya zamanto, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, ya ga mutumin da kawai sai dai hamasa na addini, baki mai kyau ba zai iya ja ba, ba za ka iya bashi layi ɗaya biyu ya karanta ba tare da kaji ya karya ba, amma kuma za ka ga shi yake magana akan addini, ana magana addini soma baki. Ka tsaya a mazauninka na kawai kana kai masoyi ne, kana son addini, kalas. Kuma babu abin da ya cuci wahabiyan yanzu shine kasantuwan malaman su sun cutar da su. Kawai za ga mutum ya kinkimi littafi ya tafi masallaci, ba sa zuwa zaure karatu, ba sa zuwa gaban malami. Jahilci kawai ya naɗe su, ya lulluɓe su, ya abin nan ɗinsu. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, ya ganar da mu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su fahimci wannan abin da ake faɗa. Bukhari da Muslim muna girmama su, muna darajanta su, amma idan ya zama na cewa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyayensa za a dinga yin irin waɗannan abubuwan, to dole fa akwai abubuwan da sai an taka muku birki a kansu don ku gane. Yanzu wani shi zaka ga yana iya zuwa ana maganan iyayen Annabi, yana ji a ransa kai tsaye kawai zai iya kafirta su ya kai su wuta. Amma inda za ka ɗan yi wani magana kan Bukhari ko Muslim, sai ka ga duniya ta ƙumu duniya wala ta qut ma hadal aql. Ka juya wa Annabi baya, ka zo kana lulluɓe wasu. Ka girmama su, ka so su, ba laifi, amma ka sani girman su yana raɓa ne a jikin girman Annabi. Ba Bukhari da Muslim ne suke ɗaukaka Annabi ba, Annabi ne yake ɗaga Bukhari da Muslim. Ya kamata mutane su gane. Kai ka ce in ana maganan Muslim yanzu akan hadisan iyayen ma'aikin nan, kai ka ce Muslim ya yi wa Annabi wani, ko Bukhari sun yi wa Annabi wani alfarma ne. Ba haka ba ne. Darajar su tana jikin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Inda zaka zare musu annabin, zaka gan su sun faɗi. Da haka ku gane, Annabi ne yake ɗaga Bukhari da Muslim, ba Bukhari da Muslim ne suke ɗaga Annabi ba. Ta yadda an zo an kawo maganar da misali maganar Muslim, duk da babu ita cikin Bukhari, maganar iyayen Annabi ɗin nan na cikin Muslim, in ka faɗa ana ganin kaman ka faɗa Muslim bai daidai ba, wani ya ga kaman ka buga wata kumbula duniya za ta tashi. Kai baka jin komai in an taɓa Annabi sai an taɓa Muslim. Kuma muna daɗa faɗa, masu wannan maganar su zaka ga suna fitowa suna magana cewa Imamu Malik ya ce kaza, Imamu Malik ya ce kaza, suna iya taɓa Imamu Malik, ba a turo mana shi ba, ba a yi kaza ba. Wanda Imamu Malik Malamin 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 Muslim ne, malamin malamin Muslim. To ku sani dai, ku masu irin waɗannan aƙidu da kuke ta fito da wannan magana kuna ta nanatawa, yau ko jakin garin namu akai yayi huɗu ba yana ta maimaita shine kuma ku abin da ba kwa so shi a bar shi kawai ya fito ya ta kafarta iyayen Annabi. Mu kuma an taso sai ku ce dan Allah ku yi shiru, ba mu san maganan ka. Allah ya tsine maka in ka so maganan. Munafiki, munafiki. Wato a bar shi ta kafarta iyayen Annabi, kar a fito a yi magana. Ka fito ma ka ba wa iyayen manzo Allah kariya ya zama wani abu, saboda ya zama muku bakin fenti, an gano ku makiya Annabi ne ku, ba ku san a maimaita maganan. In me zagin iyayen Annabi yana da yancin ya maimaita abin da yake so ya faɗa, ni mai kare iyayen manzo Allah ina da yancin in maimaita, in kare su, in nuna muminai ne, muwahhidai ne, aljanna kayan ɗansu ce, kayan ɗansu ce. Kuma duk mai kafarta Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina dan wuta ne, lananne ne, ka'inan mankana. Wannan shine magana za a yi ta maimaita, duk mai kafarta iyayen Annabi la'ananne ne. Sai an zo ana magana, munafukai kawai sai ku fito ku ce matsalolin da muke ciki a ƙasar nan ma ya ishe mu, wannan matsalar me za ta rage ka, me za ta kare ka? Matsalan iyayen Annabi ne, me za ta rage ka, me za ta kare ka? Munafiki makiyin Annabi, munafiki makiyin manzo Allah. Matsalar ce me za ta rage ka, me za ta kare ka? Ka mutu ka gani, ka je ka ce yan wuta ne, za ka ga me za ta rage ka. Wallahi sai ka shiga jahannama, wallahi, wallahi sai ka shiga jahannama. Makiya Annabi, makiya Annabi kawai. Magana ana magana ka ga mutane kawai komai kuna ku kuna da yanci ku fito ku yi magana. Mana yanzu fada ba dan an fito ana nuna iyayen manzo Allah ana tare da su ba fa, da shiru za su yi. Ai sunna ya tabbatar, sai daɗi za su yi ta ji inda sun ga an yi shiru an ƙyale su, sai su yi ta maimaita iyayen annabin suna kai su wuta. Da suka ga kuma an tiro ana tare su, duniya tana gane su, kullum mutane suna yin ritaya daga cikin izalan, mutane sun gano cewan kamfani ne na yin iska kawai shi kenan. Sai kuma yanzu ku zo kuna maganan cewan a ai wallahi tallahi wannan maganan da ake yi a bari. Munafikin Allah, munafiki Allah, ka zo kana maganan wai damuwan da muke ciki a ƙasa. To mu iyayen manzo Allah sun fi mana komai, sun fi damuwan da muke ciki in tanun kuso tiriliyan, iyayen Annabi sun fi mana wannan damuwa. Mun fi ganin girman Annabi, mun fi damuwa da taɓa iyayen Annabi akan damuwan da muke ciki a ƙasa. Mutane kawai rashin imani kawai ya sa ku a gaba. Ba ku hana wanda yake zagin iyayen annabin ba, wanda suka fito suna karewa kuma kuna cewa a bar magana. Munafukai, munafukan Allah ta'ala, munafukai, munafukai. Kuma tun da ku gane bakin su duk ɗaya ne, ina gima-giman gumakan malaman nasu duk ba kowa ya ɗinke bakinsa ya je ya yi shiru ba. Me yasa suka yi shiru? Sai ɗaiɗaikun su ne fa suka fito suna magana. Su ma wanda suka fito suka nuna goyon bayan su ga iyayen annabin, kuma a cikin su kuma suna kai musu hari. Wannan wani irin lamari ne, wani irin lamari ne wannan? So 100 in wani ya fito ya zagi iyayen Annabi, so 100 sai mun fito mun yi magana. Ba ka san jin maganan, a ja baki a ce iyayen Annabi muminai ne, kowa ya shiru tsit. Alal aƙallu ko arnancin na kafirta iyayen Annabi da kake da shi a zuciyanka, wannan arnancin ko baka yadda baka ja baki kai shiru. In kai shiru to shikenan. Amma so 100 in wani ya fito kafirta iyayen Annabi, so 100 sai mun fito mun masa raddi. Duk wani makiyin Annabi kuma da zai ja gefe, mu ba masu wannan magana, munafiki ne kai, makiyin Annabi ne kai. Baka iya ba iyayen Annabi kariya baka kuma fito ana ba su kariyan kuma ka ce a ja a yi shiru. Ka Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. To wanda nake faɗa, wannan magana da na yi akan Dr. Bashir Aliyu ba raddi ba ne, ba raddi ba ne kwata-kwata. Kuma bai yi maganansa a wannan munasaban iyayen Annabi ba, ba akan wannan yake magana ba. Ni na san dalilin maganansa, wani abu ne daban. Har yanzu shi ba mu ji bakinsa a kai ba. Don haka ba raddi ba ne. Kamar yadda na faɗa, ni ina ganin girmansa domin malamina ne, ai malamina ne. Da haka Allah ya sa mu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunar iyayen Annabi alaihi salatu wassalamu, da nuna mana gaskiya da yin aiki da ita, da kuma nuna mana ƙarya da guje mata cikin dukkan abin da muke faɗa da abin da muke aikatawa. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.